أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Eh? No.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Alhamdulillah.
Allah ya bada nasara.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara godiya gare shi. Shi ya halitta mu, ya kawo mu cikin samammu, ya girmama mu da sanya mu cikin jinsin da ya karrama kuma ya bayyana shi nassan cikin Alƙur'ani mai girma. Muna yabanka Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka rayar da mu mun halarci wannan yini mai girman albarka, wacce da girman da albarkar kai ka bayar, shine yinin ranar Juma'a. Kuma wannan rana ta kama rana ta 19 ga wannan wata mai albarka, watan Zulhajji, a wannan shekara da hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 47. Muna yabanka maɗaukakin sarki Allah. Wannan yinin kuma a lissafi na watanni da aka dubi tafiyar rana, aka yi kalanda wadda Kiristoci suka rataya a jiki suke ƙaddara haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, ita kuma mun kawo ranar 5 ga watan Jun, shine wata na shida. Kuma suna riya bana an kawo shekara ta 2000 wato da shekaru 26. To jama'a, rayuwa buɗin rabo ce, duk mu taru mu goda Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Jama'a, kun ga kaman jiya na zo na yi wa'azi na ban kwana don za mu tafi aikin haji na wannan shekara da na ambata tarihinta cikin magabaciyar wannan wa'azi da Allah ya bani ikon zuwa in fuskance ku yau. Da kuma gashi barka da zuwa tafi sai ka dawo. Kuma yanzu ana ta mana addu'a, Allah ya ƙara mana albarka. Muna ta yi muku addu'a, muna ƙarawa, Allah ya ƙara muku albarka. Allahumma ja'al hajjana hajjan mabruran wa sa'ayan mashkuran wa dhanban maghfuran wa tijaratan lan tabur.
Ayyukan da Allah ya horewa al'ummar musulmi kusa da nesa cikin duniyan nan, muka halarci watan Zulhajji, muka zo ranar Idul Akbar, bayan mun yi Arfa tsayuwata ran 9 ga wata na Zulhajjin nan, farin cikin washe gari shine mu taru mu yi sallar Idi. Sa'ilin nan kuma Allah ya shar'anta mana yin ibada da yankan lahiya. Kuma duka wayannan abubuwan da nake ambatawa, Allah cikin yardarsa da baiwarsa ya hore mana a mataki maɗaukaki cikin wannan shekara. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Kuma jama'ar musulmi, kamar yadda na ta nanatawa, mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara mana imani, ya ƙare mu da gaskiya. Allah, ka ƙara mana riƙon amana, tabaraka wa ta'ala. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk wanda ka zo kana marar munnar yin aikin haji cikin hayyaci, to babu shakka cikin baiwar kuma ai akwai lafiya. Domin Allah da ya nuna ya ɗora aikin hajji, sai da ya nuna liman istata'a, alarama.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Ya jama'a, dan Allah ake aikin haji, dan Allah ake sallah, dan Allah muke azumi, dan Allah muke zakka, dan Allah muke aikin haji, don Allah muke aure, don Allah muke ciniki da sauransu.
Allah ya kara ma lafiya.
Da ya zo zai bayani game da aikin hajji, sai da ya fara gabatar da ikhlasi ɗin, walillahi, kuma sabila da Allah a zuci da baki da aiki. To Allah ya ɗora wato rukuni ɗayan nan daga cikin rukunai biyar da ya musu bayanin daki-daki. Da ya zo kan aikin haji sai ce walillahi, ana yin aikin haji ne saboda Allah. Ba wani wanda yake ɗorawa mutum cewa je ka kai aikin haji ya zama an ci gajiyarsa duniya da lahira sai Allah. To Allah ya ɗora alan nasi, akan mutane, hijjul baiti, hajjatan ɗakin Allah. Wato kaga alan nasu ɗin nan, sai ka ga gaba ɗaya ba sauran ragin ɗaka mutane, dole kawai kowane musulmi ya yi, namiji, mace, babba, yaro, attajiri, mara hali. To Allah al-Latif, Allah mai tausayin bayi, sai ce manista ɗa'a, sai wanda ya sami iko. To sai mu numfasa. Allah alaihi salatu wassalamu ma da ya zo bayanin Allah ya wajabta mana aikin hajji a musulunci, sai wani daga cikin sahabbai, ina tsammani Aqra'u bin Habis ne, ya ce, "Ya Rasulallahi, a fi kulli amin, dole ne mai aikin haji kowace shekara?" Sai Annabi ya shiru kamar bai ji shi ba, ya maya kuma ma ya sake mayawa. To ƙarshe sai Annabi da ya zo bayani ya ce, "Da na amsa muku na ce eh," ya ce, "to da Allah ya wajabta kowane shekara, kowace shekara mutum sai ya aikin hajjin, Ya ce kuwa ba za ku iya ba. Da shi maganar aikin haji, manista ɗa'a na ciki, wanda ya samu iko. Ko aikin haji dole ne akan kowane musulmi namiji da kowace musulma mace da kowane yaro da kowane babba da mai hali da mara hali. Haka abin yake? Ba haka yake ba. Wa ya wajabta mana? Allah ne. Ya ce manista ɗa'a ilaihi sabila, wanda ya samu ai iko zai tafi ilaihi zuwa gaba da farali na aikin hajji, sabila na hanya ta farkin da zai je. Istada gashi zai iya, yana da ƙoshin lafiya. Istada'a yana da guzurin da zai kai shi ya gama ya dawo da shi, zai bar wa iyalansa abin da za su yi hidimar rayuwa. Kai wannan daga jin wannan magana ka san mai hali ake magana. To ko da tattakawa mutum zai yi a ƙafa da sawayensa, to aikin hajji wajibi ne ga mai iko ɗin. Don daga cikin ikon akwai tafiya da sawaye, wanda dai ya san musulunci da musulmi ya san hanyoyinmu mu a nan ƙasar Sudaniya, ko in ce Afirka ta Yamma, ko in ce irin su Najeriya, su Sudan, su Masar, da wayanda suke gabar da mu ɗin nan. To na sani sama da shekara 500 ma iyaye da kakanu akan hanyar zuwa ba da farilla aikin hajji sun tafi da sawayensu da kan abubuwan hawa, jakuna, alfadari, guzuri dama bayan dama. Wani ma guzurin sana'a ce. Wala Allah ya ce in na je guri kaza zan zauna in yi noma, in sake sayar da amfanin gonan da na samu in ɗora gaba. Wani ya je ya leburan wucin wani aiki, ce dan ina da ƙarfi, an ce manisa ɗa'a wanda ya sami iko, ina da lafiya, ina ji, ina gani, ina kaza. So da ka iyaye da kakannu dankam, wasu suna Sudan, Hausawa, Fulani, Bare-bari daga nan Najeriya da sauran Nufawa, Yaraba da sauransu musulmi. Ya aka yi haka? Aka ce ɗan Najeriyan da yake zaune a Sudan kawai ana jin ya kusan ɗara miliyan 10. Iyaye da kakanni sashin Hausawanmu da Fulani wasunsu sun riga Larabawa zuwa Sudan. Me dalili? Aikin hajji. To kama da wani batawa ne. To ka nemo min wanda ba musulmin ba daga wannan nahiyar da ya tafi garin da ya ce zai je nasa addinin da ƙafa a shekara 30 ma akwai? Kama da wane bata wane, musulmi daban, kafiri daban.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
To, Allah ya umarci Khalilallahi Annabi Ibrahimu alaihi salam Ya ce wa azin fin nasi, ka ba da sanarwa, ka yi kuwa fin nasu cikin mutane musulmi masu imani, bilhaji, ka ce musu Allah ya wajabta aikin hajji. In ka yi ka gama naka aiki, kai mai wa'azi ne, ba wanda za ka sa dole, ba wanda za ka iya hanawa. Ba kai kake kyautar imani ba, Allah ne. Ba kai kake kyautar ba da lafiya ba, Allah ne. To in ka yi kiran naka a matsayinka na annabin Allah, manzon Allah, Khalilullahi, Annabi Ibrahim, ka gama naka, ya tuka rijalan, su mutanen za su tuwo maka su amsa, za su aikin haji ɗin, rijalan, da sawayensu, ƙafafuwa. Ɗaya zuwa aikin haji a ƙafa ya zo a nan Alƙur'ani ko da meja? Wa ala kulli zamirin, za su taho akan abin hawa maɗankwarin ciki. Malama kowane lokaci da suke rayuwa sun karanta ayoyi, suka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ɗauko ayoyin Alƙur'anin da hadisai su yi mana sharhi. Wa ala kulli zamir, za su tawa kan dukkan maɗankwarin ciki, cikinsa a ɗankware. Sai malama suka ce, da suka dubi raƙumi suka ce to raƙumi kenan. To kaga malama a yanzu kuma ya ce to da jirgin sama ma ya shiga, shi ma yana da maɗankwarin cikin. Shi Allah bai ce akan kowane raƙumi ko akan kowace takuwa ko ya ce wa la kulli zamirin, za su so akan duk maɗankwarin ciki. Raƙumi ya shiga, jirgin sama ya shiga, mota ta shiga, laulawa ta shiga, da abin da muka gani muka sani, malamanmu suka gani suka sani, da wanda dai yanzu ba wanda ya sani, nan gaba zai zo. Alhashin ka riga ka yi kai naka, mutanen nan za su zo aikin haji da sawayensu akan abubuwan hawa iri-iri, min kulli fajjin, daga dukkan rango, amik, mai zurfi, sai ya tunkare duniya. Saboda haka in an zo aka budiddigin alhazai, in aka zo wata ƙasa sai a ce bana ƙasa kaza mutum ɗaya ne ya samu zuwa, wani a ce mutum biyar, wani 10, wani 100, wani 200. Wa'yansu ƙarfinsu da samun damansu da iliminsu suna da mutum 100, wasu 200, wasu 1000, wasu 2000. Najeriya akwai wata shekara da muka taɓa zuwa mutum 100,000 muka ci na ɗaya. An taɓa yi haka ne? To kaga manisa ɗafa tana nan tana aikinta, wanda ya sami iko akan abin hawa ne da sawaye ne. Akwai shekaru ba su kai 10 ba muka haɗu da wani, kuma kun sani, wanda ya ta tafiya daga ƙasarsu da nisa sai da ya je Maka shi ma da ƙafa. A wannan zamanin kuma da yake akwai abin hawa, ya ce sai ya gwada ya gani, kuma ya yi, kuma an ɗauka kuma an yaɗa. To kaga ilimi shine tushe na bautar Allah, bautar da Allah zai karɓa. Allah ka saka wa Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun, mataimaki na na ɗaya, da alheri. Allah ka saka wa Sheikh Ɗalha, mataimaki na na biyu, da alheri. Allah ka jiga Sheikh Sa'id Hassan Jingir, babban malamin ma Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya nuna malamin Allah ne.
Ya zo ya yi wa'azi, ana hayya kan hayya can. Yau ga shi ban san iya makarantu da masallatai da manasabobi daban-daban wanda bayan Allah da Allah ya mana baiwa za mu faɗa don gode masa, ba don ruba da cika baki ba. Duk wanda wannan kira na sunna da wayannan malama na wannan nahiya, jikokinsu Sheikh Usman bin Fodio, irin su Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi da babban almajirinsa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da saura kusa da nesa, Allah ya sa aka yi wannan wa'azi. To ban san iya gurin da ake wa wayannan malaman addu'a dare da rana, safiya da maraice, albarkar wa'azi, ban san iyakarsu ba. A kuma tunanina kuma ba ku san iyakarsu ba, saboda yawa da Allah ya wa rayuwar tasu albarka, aka karantar da addini. To kun ga ba dama mutum ya addinin Musulunci sai an gaya mar rukunansa guda biyar ne. Kuma ba dama mutum ya ce to an ce rukunai biyar, an kasa kawo hujja. Kafin ka ce mene wannan aiki, wanda zai bayyana mana rukunan Musulunci biyar ne shine zaɓaɓɓen nan na Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya ce buniyal islamu ala khams: shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa iqamis salati, wa ita'iz zakati, wa hajjil baiti, wa saumi Ramadan. Wa Allah na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khams, an gina Musulunci akan gimshiƙai biyar. Waye gina? Allah mahalicin talikai ga addininsa. Wa sunan addinin Allah ɗin? Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam.
عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Maɗaukaki ce inna dina, tabbas addini, inda Allah, a wajen Allah. To kar wani ya yi mo wani abu ya ce ga addinin Allah, wancan ma ce ga addinin Allah. To sai Allah ya faɗi nasa da kansa, ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Ya ce tabbas addini inda Allah, a wajen Allah, in ji Allah, ya ce al-islam shine Musulunci. Daga duk wani wanda ya ɗauko wani abun kuma da ba Islam ɗin ba ne ya kira shi addini, to dama nasa ne kuma shi ya raɗa masa suna. Amma Allah kam shi da zai kira nasa bai bar mu mu yi wawake mu ce wanne ne addinin Allah ba, sai Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam. Lallai addini, wato karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, inda Allah, a wajen Allah, sunansa al-islam, in ji Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Da kaga Allah shi baya faɗa ta tashi. Wanda haka jama'a, barka barka. Yanzu nan na yawa mataimaki na na ɗaya da mataimaki na na biyu addu'a. To mu Allah ya ba mu jagoranci bayan Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna don yin wa'azin Musulunci tsantsa, kuma fitowa fili gadan-gadan a gaya wa mutane gaskiya. Mai rabo ya yarda, wanda bai yarda ba kuma kowa da tasa hanyar. Mu hanyar mu hanyar wa'azi, hanyar mu musulmi hanyar faɗar gaskiya.
Hanyar mu musulmi, hanya wato riƙon amana. Hanyar addinin musulunci, hanyar lafiya, hanyar zaman lafiya.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga duniya duka, qul, ma'ana ya Rasulullahi ka ce, wato hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ka ce ga ni wannan ita ce hanya ta. Wace ce hanyar wa'azi? Ad'u, ina kiran mutane, ilallahi, zuwa ga Allah. Kira daban, zagi daban. Kira daban, kisa daban. Kira daban, fada daban. Amma ya ce ad'u, ina kiran mutane, ilallahi, zuwa ga Allah. Ko ne ba zan kira dan bugi ƙirji in kira ba, sai in Allah ne ya ce ga abin da za ka ce. Ka ce a yi kaza ya Rasulallah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mutane, in ji Allah mahaliccin kowa da komai, ka ce ga hanya ta wa'azi ne. Addu'u, ina kiran mutane, ilallahi, zuwa ga Allah, ala basiratin, akan ilimi. Kuma zan faɗa ina da hujja. Wanda ya ce in yi Allah ne, wanda ya aiko ya yi bayanin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Daka ala basiratin. To kuma wannan addinin nan na Allah, saboda mu bauta wa Allah da addinin musulunci ne Allah ya halicci duniya, Allah ya halicci lahira. Duniyar gidan aikin bauta Allah gaba ɗaya, lahira gurin karɓan sakamakon wanda ya bauta wa Allah da gaskiya. Sai Allah ya ba mu aljanna da rahamarsa, sai Allah ya yafe mana zunubanmu. Amma a nan duniyar sai mun yi aikin kuma ala basiratin, akan ilimi. Babu aikin jahilci a Islam sai ilimi. Babu aikin ganin dama sai na ilimi. To ilimi a ina? Daga Alkur'ani mai girma, daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga littattafan furu'a na fiqihun musulunci. Ala basiratin, mai tafiya akan basira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna kar ku ce wannan addinin musuluncin wai daga ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zo na gama, ya kare kenan. A a, sai ya dangana ana ni akai zan yi wa manitta ba'ani, wanda ya musulunta ya bi ni dole zai yi karatu, dole za a yi wa'azi. Yawwa, subhanallah, muna ƙara sanar da cewa Allah ya ce tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah. Allah shi kaɗai yake a zatinsa. Wanda ya ɗauko wata ƙazanta ya ce ga Allah na biyu, kafiri ne tantagariya, asara ta auka mar. Amma Allah mai tausayi ya bar mar ƙofar tuba, inda rabo ya dawo. Allah ka keɓo bayi. Tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, shi kaɗai yake a zatinsa, Allah ba bi ba ne. Tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafar Allah, ba mai taya Allah aiki. Subhanallah, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah, Ubangiji shi kaɗai yake a sunansa, Allah ba shi da takwara. Wanda zai ce ga takwaran Allah kafiri ne, komai ɗariƙarsa. Wanda zai ce ga takwaran Allah kafiri ne, komai shi'arsa. Wanda zai ce ga Allah na biyu kafiri ne, komai jahilcinsa. Wasu bihanallah, tsarkakar sarauta ta tabbata ga Allah. Allah ce nan wanda ka gaya wa duniya, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba mushriki bane.
To ko mushrikai sai ku nemi inda za ku sa gaban ku. Ba wani mushriki na tare da Annabi Muhammadu, babu nassan Alqur'ani. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba mushriki bane. Allah ce ka ga duniya, Annabi Muhammadu, kai ba mushriki bane, ka ce ni ba mushriki bane. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba na cikin masu haɗa Allah da wani. Na san Allah shi kaɗai yake a zatinsa, na san Allah shi kaɗai yake aikinsa, na san Allah shi kaɗai yake a cikin sunayensa da sufofinsa, na san Allah shi kaɗai ya cancanci bauta ga dukkan talikai, kuma ba a gutsura bauta a ce Allah ga taka ga tawa ne, ba za ta yiwu ba. Wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka kaga wa subhanallah ta tabbata, wa ma ana minal mushrikin. To har yanzu Allah ya san bayi duka ciki da bai, ya san duk da wannan fito da magana a fili, gaskiya ga ta tantagaryarta. Allah ya san wallahi waɗansu sai sun zo sun ce wa Yahudanci addinin Allah dan ƙarya, wasu sai sun ce Kiristanci addinin Allah dan ƙarya, waɗansu sai sun ce son ransu ne addini dan ƙarya. To sai Allah ya nuna ni ga addini na. To wa man yabtagi ghayra al-islami dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
To su wanda za su zo su yi waccan ƙaryar, kan ma Allah ya halitta su, ya san duk abin da kowa zai. Sai ce to wa man yabtagi, wanda duk ya nemi ghairal islam, abin da ba Islam ba, dinan, ya ce addini ne, ko Yahudanci ya ce addinin Allah, ko Nasaranci ko Kiristanci ya ce addinin Allah, ko addinin Magiro ya ce addinin Allah, ya je yana kurmi, ya yi rawarsa, ya yi rawar dodo, ya yi kaza, ko ya dinga ɗaga hannu yana tsalle a gaban mata, yana ce za a mulkin sama. Ka ce me ya ce addini yake? Aka ce nawa? Ya ce na Allah. Ya ce to duk man yabtagi, in aka ce to addinin Allah ne, to sunansa me? Ya ce Kiristanci ko ya ce Yahudanci, bayan Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Sai ce to wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu.
Allah ya kara ma
Allah ya ce har abada ba za a karɓa masa a ce kayi addini ba. To ga duniya ta Allah, lahira ta Allah, ba wani rayayyen da ya isa ya shigo duniya sai Allah ya halitta bawa. Ba wanda ya isa ya mutu sai Allah ya karɓi ransa. Ba wanda ya isa ya tashi daga kabari ya je taron tashi alkiyama wajen hisabi sai Allah ya tashi bawa. To dole da musulmin da wanda ba musulmin ba, da wanda ya addinin gaskiya da wanda ya ƙarya, rayuwa dole. In Allah ya halitta bawa, mutuwa ma dole, tashin kiyama ma dole, hisabi dole, wanda zai yi kuma Allah ne shi ɗaya. To wanda ya bauta Allah da addinin Allah, sai Allah ya mana gafara, sai ya ba mu aljanna. Allah ka bana wannan arziki. To wanda man yabtagi gairal islami dina, wanda yana ma abin da ba Islam ba, yace nasa addinin ke can, shi ma za a tashin kiyama da shi. To ya halin da zai shiga? Allah ya ce wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya riƙe abin da ba Islam ba, yace nasa addinin ke can, wa huwa, to shi wannan din, fil akhirati, a lahira, min al khasirin, yana daga cikin masu tafka asara wacce ba inda zai je ya farke ta kuma. Allah ka mana tsari. To jama'a, wa'azi dole, kuma hanya alherin kenan. Kuma ita Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Aya man ji dai wannan aya ko? To ka ce da ka aka yi? A ce ga wani ya haddace Alqur'ani, amma wannan aya ce bai iya ba, kuma a kira shi mahaddaci. Har duniya ta tashi, in za a buɗe Alƙur'ani da ayan nan ko babu? To kaga addinin Musulunci addinin gaskiya, addinin hujja.
To addinin kafirci kuma addinin zagi, addinin ƙarya, addinin yaudarar mutane. To Allah ka mana tsari daga kafirci. Duk abin da zai mana alheri, wallahi sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Da ya tashi addu'a sai ya ce a'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Allah ya ce, Annabi ya ce, ya Allah, a'udhu, na faki, ka kare ni, minal kufri, karka banni in yi kafirci. Ku duba fa, wanda fa ma'asumi ne, Allah ya ce ba zai yi ba kuma bai yi ba, amma sai da ya addu'a saboda hatsarin kafirci. A'udhu billahi minal kufri, na fake ga Allah ya kare ni, minal kufri, daga kafirci, kada in yi. Wal faqri, na fake da Allah ya kare ni daga talauci, mugun talaucin da zai taɓa wa mutum aƙida, a ce ga kuɗi da na sallah, wancan kuɗi ya zama bala'i. Wanda ya ci kuɗi aka ce daina sallah ya ci wuta balbal. Allah tsare mu. Wanda ya kalbi kuɗi ya rufe masallaci ya ci wuta balbal. Wanda ya karɓi kuɗi ya ridda ya halaka. A'udhu billahi minal kufri wal faqri. Allah, na fake daga gare ka, minal kufri, karka bar ni in yi kafirci, wal faqri, talaucin nan mai miƙewa da duniya da lahira, a ce mutum ya halaka. Allah ka haɗa ni da talaucin duniya da lahira. Saboda haka ya jama'a, wani abu ne ba a koya mana ba ne kai babu. Wa azabil kabari, na fake gare ka Allah, Allah kar ka bari a mun azaba a kabari. Allah ka mayar da kabaranmu dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka mana arziki na imani na musulunci, muna masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kara ma lafiya.
Kaga kalma a da'u ilallahi nan, wallahi kiran mutane zuwa ga Allah, albarka da alherin da yake ciki babu kamarsa. Da wannan ƙasa take gyaruwa, da wannan zuciyoyi suke gyaruwa. Kiran 'ya'ya zuwa ga Allah, 'ya'ya suke gyaruwa. Kiran mata zuwa ga Allah, matan za su gyaru. Kiran talakawa zuwa ga Allah, talakawan masu imani za su gyaru. To faƙidu shay'i la yu'tihi. Yawa, duk wanda zai kira wani ya ce ku zo mu yi musulunci, to ya zama fa da gaske muke yi fa. A zuciyarmu da gaske muke yi, a bakinmu da gaske muka faɗa, manufarmu ma da gaske muke yi, aikin da za mu yi ma na musuluncin za mu yi, shikenan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mutane suna ta ƙoƙari a auna kaza da kaza yaya suke, kaza da kaza yaya suke. To aka ce to da magana kaza da magana kaza wace tafi kyau? To sai Allah ya raba gaddama, ya ce wa man ahsanu qawlan, wa yafi kyakkyawar magana cikin masu magana duka? Sai Allah ya ce mai man da'a ilallah, kamar mai wa'azi da ya kira mutane ce ku zo mu tafi zuwa ga Allah, ba wanda ya fi wannan kyakkyawan magana, amma fa in ji Allah. To kai mai wa'azi, karka ce iyakan naka fa kira, wa amila salihan, shi ma yayi aiki na gari. To ina yan ɗariƙu suka samo cewa a lura da faɗan malam, kar a lura da aikinsa, in ji ku ba, amma dai in ji Allah ne. Mutum ya kira ya ce ku zo mai aiki mai kyau, shi kansa ya yi aikin, ba ka ce a yi kai ban da kai ba. Ina malami, ina shirka. To na wa Sheikh Yusuf Sambo addu'a, na wa Sheikh Talha addu'a. To ga gwarzon sojoji na Malam Ali Sange, ga mataimakinsa Malam Bala Yusuf, Ga 'yan majalisar da na ce ko yardadduna ku zo ku zauna. Jama'a, kan ce komai abin da kuka yi ta faɗa na yawa Malam Ali Sange, Malam Ali, wato Malam Bala Yusuf, su Malam Ali Abdulwahab da sauran 'yan majalisar da na bar su, na ce irin haɗin kan da kuka ba su da aikin da suka yi, Allah ya muku albarka. Allah ya ɗaga darajojinmu gaba ɗaya, ya sa mai hira wannan abin a aljanna firdaus da rahama Ubangijinmu. Allah saka kowa cikinmu da alheri. Allah ka ba mu kariya da tsaro. A uzu billahi an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Allah, mun fake gare ka, muna roƙonka ya Allah ka kare mu an nadilla, kar mu bata. Duk wa'azin da za mu yi, ka hana mu sa sa rai. Aw nuzalla, kar ka bari mu ɓadda kowa. Aw nazlima, Ubangiji, dandazon zaluman nan, azzaluman nan na duniya, mun fake gare ka Allah, kar ka bari a zalunce mu. Aw nuzlama, Allah kar ka bar mu mu zalunci kowa. Aw na jahala, Ubangiji, kana ma aikin jahilci na neman faɗa. Aw jahala alaina, Allah kar ka bari mafaɗata su faɗo kanmu. Zai kaga duk wani munafikin banza mun riga shi mun ce Allah. To ya zai yi da mu? Ba zai bayan da zai da mu, wallahi bayan da zai da mu. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Mu mu kira mutane zuwa ga Allah, kafirai su yi ashar. Mu mu kira mutane zuwa ga Allah, munafukai su yi ashar. Sai dai nasu a ɓoye a ɓoye, kuma sai Allah yana tona musu asiri. Mu mu kira mutane zuwa ga Allah, mu tamu kenan. Jama'a, mu haɗa kai mu yi gaskiya dan Allah, mu riƙa mu yi karatu sosai, mu karanta Alƙur'ani mai girma, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu karanta fiqihun musulunci. Gaba dai, gaba dai gora. Wato malam Allah gwani, akwai wani garnan na ɗan izala, zan gaya muku sunansa wata ran. Lokacin wani shugaban ƙasa a Najeriya mai bodila, aka aiko shi da sojoji gidan da nake a garin Sulufiti a nan Jos. Wato ya zo ya ce min shugaban ƙasa yana son zai magana da kai ko ta minti 5. Na ce ba zan yi ba. Ya ce ni fa ɗan izala ne, ni fa yaronka ne, ɗan izala ne. Na ce to na gode Allah, Allah ya maka albarka. Ya ce kaga to je daga, ya ce wallahi tallahi daga fadar shugaban ƙasa nake, kuma gurin ka ya turo ni. Ya ce yana son zai magana da kai ko ta minti 5. Na ce a ni ba zan yi ba. Mutanen ofis ɗina da wane da wane, a ka san fa shugaban ƙasa ne, tunda dai ya ce ai faɗa ba faɗa ba. Na ce musu ba zan yi ba. Sai ce shugaban ƙasa ne fa. Na ce to ai ni ba ne na naɗa shi ba, ni ma ba shi ya sa ni wa'azi ba. Suka buga da ni tsamiya tsada. Ya buga da ni, ya buga da ni. Jihar su ma barin faɗa ba don kanka gane shi, sai rana ganewar ta zo. Ya ce to yanzu haka zan koma? Na ce a ba haka za ka koma ba, za ka koma ai da babban magana. Ya ce in ka koma ka ce masa kai ne wakili na, duk abin da yake so ku yi da shi ka gaya mu, amma ni ba dai wannan bakin ba. To wannan magana da nake faɗa, zamanin shugaban ƙasa mai bodila, sai ka lasauta shekarun. A zato na ran nan da na yarda da maganan minti 5 ɗin, in na ce nawa zai biya, zai iya bani sama da biliyon a zato na. Sama ni ban sallama ba, ko ba dan kuɗi nake yi ba, ma ba so nake naɗa ni gwamna ko ya naɗa ni wani abu ba. Ni aljanna Allah nake nema. Na roƙon Allah ya ba mu aljannarsa da rahamarsa. Na roƙon Allah ya yafe mana kusakuranmu duka, da ni da wanda zan kira, wanda mun zo mun tarar Da gadon musuluncin ne. Ta ina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk wanda ya ga da rabansa a wa'azi, to al'ulama warasatul anbiya, maluma magadan annabawa ne. To kaga ɗebo da faɗi, haɗa da almajiran maluman irinmu, in Allah ya yarda. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna mu riƙa karaya ba, sai ya nuna wato mu yi wa'azin, kar mu raina iya abin da muka sani, amma ya zama ɗin wannan ɗin mun san shi. Yawa shi ne mu kira mutane ko da da kalma ɗaya muka sani ta yi. Alheri a gurin Allah baya da kaɗan. Yawa, to kaga da maluman da almajiran, to al'ulama warasatul anbiya, haka ne ko ba haka ba? To ya jama'ar musulmi, wa'azi don Allah ake yi. Qul hadhihi sabili, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gaya wa duniya duka ka ce hadhihi sabili, ni wannan ita ce hanya ta. Mai shiru mu ji wannan wacce ce hanya Annabi ya ce ad'u ila Allah, ina wa'azi ne, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Ni kuma ba da ka nake ba, wahayi Allah yake mun, ala basiratin, akan ilimi. Wannan abin haka zai dore. Ana ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Annabi Muhammad, inda Allah ya umarce shi ya faɗi haka din. Wa man ittaba'ani, duk wanda ya bi ni, to ya kira mutane zuwa wato ga Allah akan ilimi, ba ya kira mutane zuwa ga aljihunsa ba. Da dan aljihu ne, da mai bakwala da mai bodilan da sun bani billions, wai su rufe mun baki. Na ce wane ku? Na ce ai wannan bakin Allah ne ya buɗe shi ya bada ikonsa.
Ƙara maka tsaro.
Da za ku iya nuna min harshen bindiga ku rufe bakin, wataƙila da kun yi a ruku ba. To ta yi wune. To da na bi Allah ban bi su ba, ba gani ba. Da ta tasa na koma gida nan. Ne da aka yi watanni ana koya wa mutane kar su kuskure, ran na sai sun karni. Na ce mahaukata, Allah shine almuhuyi, Allah shine almumitu. Ko yan lashe-lashe wa'yanda aka sanin da wanda ba a sanin ba, ku rage wa kanku lodi. Wannan wa'azin ba na kuɗi ba ne, na neman aljannar Allah ne. Wa'azin na tauhidi ne, wa'azin na musulunci ne, wa'azin na gaskiya ne, wa'azin na koyar da maganar riƙon amana ne, wa'azin na koyar da mu yi aiki mu nemi halal, ba na damfara ba ne, ba na rubutu da jini ba ne. Kamar yadda mataimaki na da ya riƙe ofis, Malam Bala, na shi ka taya shi kai kuma ya faɗa kafin in zo ɗin nan, na zo na tara yana faɗan wannan, dai ba na yi jin kunne ba, haka ne. To ku duba kyautar da Allah ya mana. Na tsaya a gabanku, malamai na sun tsaya a gabanmu, sun koya mana muhimmancin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Amma da yake yau na buɗe, ina kallon ka kai kuma.
Ƙara maka yi.
Ubangiji ya gaya wa duniya gaba ɗaya ta musulmi muhimmancin addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya talikai gaba ɗaya, Allah mai abin bayarwa, Allah mai akwai, ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni. Aikin naku kenan. Astajib lakum, ni ko zan ba ku ijaba, zan ansa. Shine mai cikakken iko. In ya ce zan yi, ba mai hana shi. In ya ce ba zan yi ba, ba mai sa shi. Wa Allah. To ku roƙe na alherin duniya da lahira, zan ba ku.
Ku roƙe ni kariya daga masifar duniya da ta lahira, zan kare ku. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Akwai wanda su wai suna shakkar addu'a, sai su ce su addu'a ba za ta musu komai ba. Allah sarki. To innal ladzina yastakbiruna an ibadati, addu'a ibada Allah ce. Wanda suke girman kai game da bauta ta, ji Allah, addu'a, sai da na jahannama dakirin, za su shiga wutar jahannama walakantattu. Duk wanda yake kokwanton addu'a ya tuba ya dawo. Mu roƙi Allah, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mu ta addu'a ran muna sakankance da cewa Allah zai ansa mana.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Wallahi ƙarfin addu'a tana buƙatar gaskiya da riƙon amana, amma saboda tsaba albarka ta addu'a, wallahi har addu'a kafirai tana ci a duniya. Me Allah ya ce?
قل ما يعبأ بكم ربي.
Allah ya ce, Annabi Muhammadu, kul, ka gaya wa talikai duka, ma ya ba'u bikum rabbi, ku kafirai Ubangiji na fa bai damu da ku ba. Laula du'akum, ba dan addu'ar da kuke yi ba, ya ba ku a duniya ku ci ku cinye, to bai damu da ku ba. Faqad kazzabtum, dalilin da bai damu da ku ba, kun ƙaryata shi, kun ƙaryata Alqur'ani, kun ƙaryata Attaura, kun ƙaryata Zabura, kun ƙaryata Injila, kun ƙaryata Annabi Dawud, kun ƙaryata Annabi Isa, kun ƙaryata Annabi Musa, kun ƙaryata shugabansu gaba ɗaya na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An bar ku da zage-zage.
Allah ya kara ma lafiya.
Fa sawfa yakunu lizama, azaban nan ta cewa duk kafiri za a sa shi a wuta ba zai fita ba har abada in ba ku tuba ba, to za ta kasance muku matuturciya a kanku. To kaga hata kafiri a duniya yana addu'a, Allah yana karɓa, a bashi ya ci ya cinye. To musulmi kuwa mu roƙi Allah, zai ba mu duniya, zai ba mu lahira. Allah ka tabbatar mana da wannan alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. In Allah ya yarda, mako mai zuwa zan zo da bayani game da alheri na aikin haji. Allah ka yalwata mana. Wanda duk bai samu zuwa ba ya san Allah ne bai kira shi bana ba. Ni ɗin nan da nake wa'azi a gabanku, akwai shekarar da na je har Abuja, sai da na dawo gida. Na zo na duka, muka fara bigi in buga da kafiran da suka tayar mana. Shekara ai ban je haji ba.
2008.
Yawwa, to bana ba gashi na je har na dawo ba, baka ga na murje ba. Ƙasar musulunci, addinin musulunci, addinin gaskiya, addinin adalci musulunci, addinin riƙon amana, addinin kiran mutane zuwa ga Allah, ba addinin ƙarya ba ne Islam, ba addinin zage-zage ba ne Islam, ba addinin zagin annabawa ba ne Islam. Da haka Allah ya ƙara mana imani. Muna ƙara salati ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.